العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina farin cikin haɗuwar mu a yau wannan yammaci na Juma'a, wanda ya dace da 21 ga watan 5 a wannan shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 10 ga watan 8 shekara ta 2001 miladiya. Abin da ya sa ne haɗuwar mu yau don saboda in yi mana bankwana. Ba wai bankwana na cewa na rabu da ku ba, a bankwana na wata tafiya da ta kama ni wanda za ta ɗauki ko kwanaki ko kuma waɗansu watanni. Har kafin in kai ga waccan kalma ta bankwana ɗin, na ga ya dace a yanayi irin wannan in yi amfani da wannan dama dan in tunatar da kaina da kuma yan uwana masu saurare na a nan cikin garin Bauchi, maza da mata, da ma waɗanda suke wajen Bauchi, waɗanda suke saurare ta hanyar kaset, in tunatar da mu gaba ɗaya kalmomin da ke tafe. Kashi na farko, wani sashi na waɗansu al'amura da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta a kanmu a matsayinmu na musulmi, wanda kuma akan samu wani lokaci, in ma saboda rinjayar shaidan ko kuma rinjayar zuciya al'ammaratu bisu ko abokanai waɗanda ba na gari ba, su sa mu samu kanmu a ɗaya daga cikin waɗannan al'amura. Kaɗan daga cikin waɗannan al'amura, abu na farko wanda ya zama wajibi ga mummuni, mace ko namiji, ya nisance shi tilas a matsayinsa na musulmi, akwai hasada. Lafazin alhasadu, fassara da duk ake masa shine tamanni zawali ni'matul ghairi. Kaga wani dan uwanka musulmi ko ki ga wata ƴar uwarki musulma, Ubangiji ta'ala yayi masa ko yayi mata wata ni'ima, ka rinka burin ina ma mutum ya rasa wannan ni'ima din. Wannan tana faruwa a tsakaninmu da juna a matsayinmu na 'yan kasuwa, ko matsayinmu na 'yan siyasa, ko matsayinmu na ma'aikata, ko matsayin mata a tsakanin kishiya da kishiya, ko kawa da kawa, ko makwabciya da makwabciya. Yaso da dama akan ga wani na burin ina ma ni'imar da Allah ya wa dan uwansa a ce babu ita. Shi kuma ganin damar Allah subhanahu wa ta'ala ne ya fifita mutane sashi akan sashi. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ce mu ne muka karkata rayuwar mutane a nan gidan duniya, muka yi wani a matsayin ɗan siyasa, wani ɗan kasuwa, wani malamin makaranta, wani mai sana'a, wani ya fi wani, shi kuma wanan wanan ne ya fi shi, wanan ya tsara wani, shi kuma wanan wanan ne ya tsara shi, wance ta tsara wance, wance kuma ta tsara wance. Wannan fi rabo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka lokacin da nake burin Allah yawa wani bawa cikin bayinsa, ba ta mulki ce ko ta matsayi ne, ko ta karbuwa ce a wurin jama'a, ko dukkan wani abu da nake ganin dan uwana da shi nake kyashinsa a cikin zuciya, kamar ina mayar da martani ne ga Ubangiji cewa Allah, dan me yasa kai wannan rabon, ni ban yadda ba, na hau kujerar naki, dan me zaka daga wani a kaina, ka fifita wani a kaina, ka baiwa wani abin da ni baka bani ba. Da haka ga wannan abu ne mai matuƙar muni a cikin addinin Musulunci. Da haka ne ma hasada tana ɗaya daga cikin al'amuran da qul a'udhu bi rabbil falaq ta zana a matsayin abin da ya kamata mutum ya nemi tsari daga gare shi. Wa min sharri hasidin idza hasad. Mutum ya rinka neman tsari daga sharrin mai hasada lokacin da zai hasada.
Kuma hasada ɗabi'a ce ta Yahudawa. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikma wa atainahum mulkan azima. Kuma su ne waɗanda Allah ke cewa wadda kasirun min ahli kitab law yardunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya tabbata cikin hadisi daga Damra ibn Sa'laba, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la yazalu an-nasu bi khairin ma lam yatahasadu. Mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi matuƙar ba su yi wa junan su hasada ba. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi a duniyarsu, a rayuwarsu, a nomansu, a sana'o'insu da ayyukansu, matuƙar ba su yi wa juna hasada ba. Ma'ana da zaran sun yi wa juna hasada, alkhairin da suke ciki sai a neme shi a rasa gaba ɗaya ko kuma ya rabu. Hasada na ɗaya daga cikin abin da ke haifar wa mutane talauci da masibu da wahalhalu na rayuwa. Wannan hadisi Imam Tabarani ya rawaito shi, hadisi ne hasan. A wani hadisin daban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa dabba ilaikum da'ul imami umami qablakum, dabba ilaikum da'ul umami qablakum. Yace ya sadado ya shigo cikin ku cutar irin waɗanda suke kafin ku. Akwai wata cuta ta waɗansu al'umma kafin mu ta sadado, ta laɓaɓo, ta shigo cikin mu, ta yi kare kare. Kamar mai tambaya ya ce wata irin cuta ce? Sai manzo Allah ya ce alhasadu wal baghdha, wato hasada da kuma kiyayya ko gaba. Sai ce wal baghdha hiya al halika, ita kiyayya ko gaba ita ce al halika, mai aski. Sai ce ama inni la aqulu tahliqu sha'ra walakin tahliqu din. Ita gaba ko kiyayya da nace mata mai aski, ba ina nufin tana aske gashi akan mutum ba ne, a'a, tana aske addinin mutum, da sassabe shi, da tsige shi, da cire shi da shi. Wannan hadisi Imam Al-Bazzar ya rawaito, hadisi ne haka, an rubuta daga Abdullahi bin Zubayr, Allah ya kare da gare shi. Hadisi na uku daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la yajtami'u fi jawfi 'abdin al-iman wal hasad. Yace abu guda biyu babu yadda za a yi su tattaru a cikin zuciyar ɗan adam mummuni. In dai ɗan adam mummuni ne, abu guda biyu nan ba za su tattaru cikin zuciyarsa: al-imanu wal hasad. Ga imani ga hasada cikin zuciya ɗaya ba zai yi ba. Da zarar hasada ta zo, sai a nemi imani a rasa, ko ya fi gaba ɗaya ko kuma ƙarfin sai rabu. Haka kuma ya ce la yajtami'u fi jawfi 'abdin ghubarun fi sabilillah wa fayhu jahannam. Ba yadda za a yi su haɗu da mutum lokaci guda, ƙura wanda ya same ta sakamakon gumurzu da gwagwarmaya wajen yaɗa kalmar Allah da jihadi da kuma hutun jahannama, ba su haɗuwa. Dukkan wanda ya yi gwagwarmaya ya kai farmaki aka kai masa, wannan ta sa ya rabu da kura a filin yaƙi ta turnike ta lulluɓe shi, to wannan ita ce take korewa mutum zafin wutar jahannama, ma'ana ba shi ba shiga jahannama. Wannan hadisi ne hasan, Ibn Majah ya rawaito shi. Hadisi na ƙarshe a wannan wuri, ina nufin cikin hadisin da na rubuto daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya kare da abu ne, ya ce an ce ya Rasulullah, ayyun nasi afdal? Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa duk cikin mutane wane ne mafifici? Wane ne mafifici? Sai manzon Allah ya ce kullu mahmumil qalbi saduqil lisan. In kuna son ku san mai fifiko cikin mutane, cikin maza ne ko mata, a kowane zamani, a kowane gari, a kowane lokaci, kullu mahmumil qalbi, dukkan wani Wanda yake mai warakakkiyar zuciya, saduqil lisani, wanda yake da gaskiyar harshe, in zai yi magana baya faɗin ƙarya sai gaskiya. Kalu, sai sahabbai suka ce, saduqul lisani na arifu, in an ce mai gaskiyar harshe mun sani, amma menene ma'anar mahmumul qalbi? Haka manzon Allah ya faɗi kalmar. Ga su larabawa ne, amma manzon Allah ya yi larabcin da ba su fahimta ba. Kala, sai manzon Allah ce, kuna so ku san mahmumul qalb? Sai ce, huwa taqiyyu annaqiyyu la isma fihi wala baghya wala ghilla wala hasad. Wannan shine mahmumul qalb bil kha, wato at-taqiyyu, bawa mai tsara dokar Allah, taqi mai jin tsoron Allah ke, annaqiyu tatacce ta fuskar ɗabi'u da halaye, ba da munanan halaye sai kyawawa, la isma fihi, babu zunubi tattare da shi, wala baghiya, babu zalunci, baya zaluntar mutane ko a dukiyarsu ko a jikinsu ko a mutuncinsu, wala ghilla, babu kullun zuci da yake wa wani musulmi dan uwansa, wala hasada, sannan baya da hasada. To waɗannan hadisai, gurgudan hasken waɗannan hadisai da muka karanta da kuma waɗansu ayoyi da muka faɗa, suna nuna mana cewa a ce wajibi ne a gare mu, mazanmu da matanmu, a kowane ɓangare muke na rayuwa, mu kori hasada a tsakaninmu da juna, domin hasada ba ta haɗuwa da alkhairi a cikin al'umma. In alkhairi ya zo ya samu hasada a wurin, to shi sai ya tsaya, sai in ta tafi sannan ya zo. Allah ya tsare. Hasada ke sa mutum ya cancanta ka nemi taimakonsa da agajinsa, amma tunda kana masa hasada ba ka itirafin abin da yake ci. Sannan abu na biyu cikin ababen da nake so in faɗakar da mu, mu iyakacin ƙoƙarinmu kar mu zama masu fuska biyu ko harshe biyu. In ba dan akwai hadisi da ya inganta daga baki za ku ji shi yanzu daga bakina, da zai zama abin mamaki a ce mutum yana da harshe biyu ko yana da fuska biyu. Ko a Hausa aka ce mai fuska biyu, ta ma'ana ba a nufin wai ga fuska a gaba da baya da hagu. Haka idan an ce mai harshe biyu, ba a nufin wanda harshen sa ya tsage gida biyu, lalle ana nufin wata ma'ana. To lalle mu nisanci wannan. An karɓo hadisi daga Muhammad ibn Zaid. Waɗansu mutane sun zo sun samu kakansa shi Muhammad ibn Zaid din, kakansa shine Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kare da a gare shi. Suka ce da shi, inna nadkhulu ala sultanina fa naqulu bi khilafi ma natakallamu idza kharajna min indihi. Wani lokaci mukan shiga wajen sarakunan mu ko wajen gwamnonin mu ko shugabannin ƙananan hukumomin mu, sai mu faɗi wata magana wadda in mun fito kuma daga wurin su kishiyar ta za mu faɗa. A can a gaban su mun faɗi wata magana daban, a basa nan kuma mun faɗi wata magana daban. Menene matsayin wannan? Faqala, sai Abdullahi dan Umar ya ce, kunna na'uddu hadha nifaqan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu a lokacin manzo Allah idan mutum yayi wannan muna ƙirga shi a cikin munafikai.
La hawla wala quwwata illa billah.
Abinda ka faɗa a fada gaban sarki shi zaka faɗa a waje. Abinda ka faɗa a waje kafin ka je ka samu gwamna a ofishin shi zaka faɗa idan ka je. Abinda ka faɗa a waje kafin ka je ka samu shugaban karamar hukuma shi zaka faɗa idan ka je. Babu canji, babu musaya. Domin idan ka faɗo wata magana a can, a nan ka zo ka faɗo ta, to kayi fuska biyu kuma kayi harshe biyu. To kaji ko Abdullahi dan Umar ya ce a lokacin manzon Allah muna ƙirga wannan a cikin munafunci. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito. Hadisi na biyu a wannan ɓangare daga Ammar ibn Yasir, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man kana lahu wajhani fid dunya kana lahu yawm al-qiyamati lisanan min nar. Dukkan wanda yake fuska biyu a nan gidan duniya, to ranar tashin kiyama za a yi masa harshe biyu na wuta.
Subhanallah.
Fuska biyu shine ka zo wa mutane da wata fuska a nan gurin kuma ka ji da wata fuska daban. In ka gamu da mummunai sai mummunai ne, in ka gamu da munafukai kuma kai ma munafiki ne. In ka gamu da mabarnata za ka yi barna tare da su, in ka gamu da salihai kuma ka zama salih. Ba ka wata magana wadda take tsayayya.
Tatalawwan, mutum yana caccanjawa ne irin yadda hawainiya take caccanja launi, shi ma haka yake caccanza zance da magana daga wannan majalisin zuwa wancan majalisin, daga wannan wurin zuwa wancan wurin. Zai zo wurin ka ya faɗi magana, ya je wurin kishiyar ka kuma ya faɗi kishiyar magana. Wannan yana nan cikin mutane, a cikin 'yan siyasa akwai su. In yana cikin jam'iyyar da ya san ba ita ce cikin gwamnati ba a jihar su, dan da nan idan ya je wurin masu jam'iyyar zai ce na tare da su dan ya samu matsayi ko kwangila. In ya koma kuma wurin wancan jam'iyyar sa tana kuma yana tare da su. Haka yana faruwa a cikin harkar addini ga waɗanda addini ya rauni cikin zukatansu. In suna tare da tantagaryen musulmi ahlus sunna dan sai kitabu da sunna kadai, to suna tare da shi a wannan layin. Kuma in sun koma wajen ahlul bid'ati wal ahwa'i wal dalalati, kuma nan gurin ma kuma yana tare da su a wannan layin. Baya iya tsayawa a wata matsaya ɗaya. Ana samun su a cikin masu sana'o'i da 'yan kasuwa da 'yan boko da masu sana'a da masu addini da kowa, duk ana samun wannan. Wannan hadisi na Ammar bin Yasir hadisi ne sahihi, Imam Abu Dawud da Ibn Hibban suka rawaito. Hadisi na gaba daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tajiduna shiraran nasi ko tajiduna sharran nasi zal wajhaini. Sharrin mutane wanda za ku samu a ban kasa shine mai fuska biyu, allazi ya'ti haula bi wajhin wa haula bi wajhin. Kun ga nan manzon Allah ya fassara mai fuska biyu, wanda zai zo waɗannan mutane da wata fuska, idan ya je can kuma ya je da wata fuskar daban. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim duk sun ruwaito, haka Imam Malik ibn Anas a cikin littafin sa na Muwatta shi ma ya ruwaito shi. Waɗannan al'amura ya ƴan uwa, in dai imani ya kan kama cikin zuciyar mutum, zai iya cikin ƙoƙarin sa baya fuskar biyu, baya magana biyu, zai tsayar da magana ne guda ɗaya. Bare ku. Abu na uku cikin al'amuran da nake so in faɗakar da kaina da kuma yan uwana wanda nake ganin ya yaɗu a tsakaninmu, yi da mutane. Ita ko giba ita ce ka ambaci dan uwanka da abin da baya so, kuma ya zanto ka faɗa hakan dan cutarwa gare shi, dan munana shi, dan aibata shi, dan jin daɗin zance, ba wai ka je ka faɗa a wurin wanda zai masa faɗa ba ne. Idan mutum yana laifi, ka san kuma gawa ne, in an faɗa wa ne yana da matsayin da zai iya hana shi laifin ta hanyar nasiha ko wani mataki na daban, sai ka je ka faɗa wa nan, zuciyarka niyyarka a lokacin da ka faɗa, ka faɗa ne don a yi masa faɗa a hana shi, wannan baya cikin giba. Idan mutane suna barna ko suna wani ta'addanci, sai ta kai ƙaransu wajen hukuma don a ɗauki mataki na doka a kansu, to wannan abin da kai ba a ƙirga shi a matsayin giba. Duk wannan kayan da yin gyara. Ita giba inda take, ni da nake laifi sai ka je ka faɗa wa wani wanda ba hana ni zai ba, kuma kai ma a zuciyarka lokacin da ka je faɗa ba wai ka faɗa ba ne dan ya taso ya mun nasiha, ha kawai dan ka aibata ni ka ji daɗi, ko ne in yi haka dan in aibata ka in ji daɗi, haka kawai wannan shine manufata. To wannan shine giba, yi da mutum haramun ne cikin shari'a musulunci. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai, ya ce atadruna mal ghiba, shin kun san ko menene giba? Qalu, sai sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafiya sani. Qala, sai manzon Allah ce zikruka asaka bima yakra, ka riƙa ambatan dan uwanka da abin da baya so, wannan shine giba. Qila, sai aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a fara'aita in kana fi akhi ma aqulu, ba ni labarin in abin da nake faɗa game da dan uwan nan nawa gaskiya ne laifinsa ne, duk da haka da ya zama giba. Qala, sai manzon Allah sai in kana fihi ma taqul faqad igtabtahu, wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahattahu. Manzon Allah sai idan abin da ka faɗa laifin dan uwanka ne lalle akwai shi, kayan gibarsa. Idan abin da ka faɗa ƙarya kake masa ba laifinsa ba ne, to kayi masa ƙage, buhutan kenan, wanda ya fi giba zama laifi. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito shi. Hadisi na biyu daga Abdullahi dan Umar, Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala fi mu'minin laysa fihi askanahu Allah radghatal khabal hatta yakhruja mimma yaqul. Dukkan wanda ya faɗa wa dan uwansa mummuni abin da baya da shi, ko ke mace ki faɗa wa ƴar uwarki mummuna abin da ba ta da shi, duk wanda ya wa dan uwansa mummuni wannan, askanahu Allah radghatal khabal, Allah zai zaunar da shi inda ake kira radghatal khabal. Masu fassara hadisi suka ce abin da ake kira da radghatul khabal shine usaratu ahlin nar, wani wuri ne da ake tara dattin yan wuta, kamar mugunya da ke fitowa daga cikin gyambo ko kurajen jikinsu, da jini da ke fitowa, da yawo da majina da salefar bakinsu saboda tsananin wuta, da dukkan wani datti da ke fitowa, to ana tara shi a wuri guda. To wannan kuma shi ma nau'i ne na azaba da za a yi wa wani, shine a jefa shi. Wanda za a jefa cikin radigatul khabal shine dukkan mai wa dan uwansa mummuni kage, kawai dan bambancin siyasa, dan bambancin jam'iyya, dan bambancin ƙungiya ta addini, dan bambancin manufa a rayuwa, dan bambancin kaza, kai wa dan uwanka mummuni kage abin da bai ji ba bai gani ba ka ce haka ne, kai ɗari ba ɗari haka ne. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito, kuma hadisi ne sahihi. Hadisi na gaba daga Aisha, Allah ya gare da gare ta, tace qultu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, na taba zuwa na samu manzon Allah nace da shi hasbuka min Safiya kaza wa kaza. Na ga hankalinka ya koma kan su Safiya, kuma wannan yar guntuwar yar gajera kuma hanya na har ta ɗauki hankalinta. Wata na nufin Safiya gajera ce, ita kuma doguwa ce. Sai take aibata Safiya a gaban manzon Allah. Ina ba za mu fahimta. Lokacin da ta faɗi wannan magana, sai manzo Allah ce laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajat. Kin faɗo wata mummunar kalma wadda da za a garwaya ta da ruwan teku da ta canja ta gaba ɗaya ya riƙa wani, saboda munin ta cikin addinin musulunci. Kaga a nan kishiya ce ke kushe kishiyarta a gaban miji cikin zancen da kila gaske ne cewa eh Safiya gajera ce ta fuskar halitta, ba mai tsawo ba ce, amma tun da ta faɗi haka da nufin aibata ta, sai ya kasance manzon Allah ya taka mata burki da wannan hadisi na shi, don wannan ya zanto izina a gare mu da dukkan sauran musulmi ya zuwa ranar tashin kiyama. Daga nan ta ce wa hakaitu lahu insanan, sai na ba shi labarin wani mutum kuma. Faqala, sai manzon Allah ce ma uhibbu anni hakaitu insanan wa anna li kaza wa kaza. Da Allah ki daina ba da labarin mutane da gulmace gulmacen mutane, wallahi ba na son a ce in kawo labarin wani mutum da nufin muna shi, ko da ko za a bani kaza da kaza. Ya ambaci waɗansu ababai na rayuwa wanda mutane ke bukatan samu. Sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya ruwaito shi. Haka ya tabbata an karbo daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Sahabbai ne suka ambaci wani mutum a wurin manzon Allah, suka ce la ya'kulu hatta yut'am. Ai rago ne, baya iya ciyar da kansa, dangin su suke ciyar da shi. San dole bi haka kawai sai dai a baki. Wala yarhal hatta yurahal. In ya kawo ziyara kuma sai ya zaune wa mutane har sai an ce tashi. Ko kuma a'a, in za a yaki kowa na fitowa da ingarman dokinsa a tafi, amma shi baya da abin hawa sai an bashi. Kaga dai rabon maza ne. Abinci ba ya ciyar da kansa sai an ciyar da shi, kuma abin hawa ba ya da shi sai an bashi abin hawa. Saboda haka wannan abin da suka faɗa, fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce igtabtumuhu, kun yi gibarsa. Kaga ta yi wa abin nan halitta sa ne. Fa qalu ya rasulullah innama haddathna bima fihi. Mun yi zance ne da abin da hakika abin nan sifar sa ce, ba kage muka masa ba. Qala, sai manzo Allah ya ce hasbuka idza zakarta akaka bima fihi. Ai giba ne idan ka ambaci dan uwanka da abin da yake da shi, inda ba ya da shi ai ya wuce giba, ya kai matsayin buhuta. Haka hadisin Anas dan Malik ya ce lamma manzo Allah ce lamma urida bi, a daren da aka yi Mi'raji da manzon Allah, tafiya zuwa sama, ya ce marartu bi qaumin lahum azfarun min nuhas. Na wuce waɗansu mutane suna da farci na azurfa ko na tagulla da ƙarfe dai, yakhmishuna wujuhahum, suna taya gar fuskar su, suna yakushin fuskar su, wa sudurahum, da ƙirjin su, jini na fita. Fa qultu, sai nace, man haula ya Jibril? Waɗannan su Jibril? Qala, sai malaika Jibril ce, haula alladhina ya'kuluna luhuman nas, naman mutane.
Inna lillahi wa inna
Wancan tsaki yi gulmar wancan. Hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito. Wa yaqauna bi a'radihim, kuma suna aukawa cikin mutuncin mutane. Wani hadisin daban, wata rana manzon Allah ya tsaya ya da ya da zango a wani da sahabbansa, sai wani irin wari ya taso. Sai manzon Allah ya ce, kun ji wannan warin? Suka ce mun ji. Yace to wannan warin waɗanda suke gibar mutane ne. Wannan dai duk ababai da suke sa ya kamata mu nisanci yin gibar ɗan uwanmu, saboda abu ne mai muni cikin musulunci. Abu na huɗu, annabimanci. Abinda ake nufi da annabimanci, ɗaukan zance daga wannan tashar akai wancan tashar, daga wannan zauren akai wancan zauren, daga wannan majalisar akai wancan majalisar, daga wannan jinsi na mutane zuwa ga wancan, amma tsakanin mutum da mutum ko tsakanin gungu na jama'a da gungu na jama'a. Ya ta wannan zance shine annamimanci. Allah ya tsare mu. An karɓo daga Huzaifa ibn al-Yaman ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yadkhulul jannata namamun, duk mai annabimanci ba zai shiga aljanna ba. A wata riwaya ya ce, la yadkhulul jannata qattatun, qattat ba zai shiga aljanna ba. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce da al-qattat da al-mannan a fadar waɗansu malamai duk ma'anar su ɗaya, ana nufin magulmaci. Amma a fadar waɗansu malamai shi annamam shine wanda zai zauna tare da mutane suna zance. An gane ku? Lokacin da suke zancen yana wurin a zaune da shi ake tattauna zancen, da ya tashi sai ɗauki zancen ya kai gaba wurin wanda abin ya kama. Amma shi alkattat ba da shi ake zancen ba, amma ya tsaya yake satar zancen daga nesa. Waɗansu mutum uku ko huɗu suna tattaunawa, ba su san shi ba, ko dai ba abokin hulɗarsu ba ne, kila in ya je zauna za su yi shiru, sai ya tsaya daga nesa yake ɗan satar zancen. Ya jirgi bai jirgi ba, sai ya ɗauka shi kuma ya je ya wallafa littafi a kai, ya yi sharhi da ƙarin bayani kan wanda abin ya shafa. To duka da kowanne sun yi tarayya da juna wajen cewa alƙattat ne. Ana samun wannan cikin maza, ana samun wannan cikin mata. Akwai wanda labari in ta ji ta tashi za ta fi unguwa don ta yada, sai ta nemi izinin tafi unguwa don ta yada. Akwai wanda daga nan zai ji labari yanzu yanzu nan ba aike shi ba, sai ya buga mashin ya tafi wani, ko sai ya hau dan a taba dan ya kai shi wani wuri ya je ya isar da wannan zancen dan dai ya kwata mutane. To manzo Allah ce ba zai shiga aljanna ba. Daga Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah ya wuce waɗansu kaburbura guda biyu ana yi musu azaba. Sai manzo Allah ya ce ana yi musu azaba ne ba dan wani babban abu ba su a ganin su, kan wani abu ne ƙarami su a tunanin su. Ɗaya daga cikin su yana yawo tsakanin mutane da annabimanci, amma ɗaya daga cikin su kuwa idan yayi bawali baya tsayawa bawalin ya gama digewa gaba ɗaya. Kaga saboda wannan za a yi wa mutum azaba a cikin kabarinsa. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wani hadisin daban daga Abdurrahman ibn Ghanm yana jingina hadisin zuwa ga manzon Allah, ya ce manzon Allah ya ce, khiyaru ibadillah allazina idza ru'u dhukira Allah, wa shiraru ibadillah almasha'una bin namima almufarriquna bayna al-ahibba albaghuna lil bura'i al-aiba. Manzon Allah ce mafiya alheri cikin bayin Allah su ne waɗanda idan an gansu sai a tuna Allah, saboda maganarsu da aikinsu da shigarsu da yanayin mu'amalarsu da jama'a fassara ne na ayoyin alkur'ani da hadisan manzon Allah. Kawai da ka gansu sai su tunatar da kai me Allah yake so, me Allah baya so. To waɗannan su ne zarata cikin bayan Allah, maza ne ko mata, waɗanda Allah ya fi ƙauna. Amma shiraru ibadillah, mafiya sharrin bayan Allah, almasha'una bin namima, masu yawo da annamimanci da gulma, su ɗauka daga wannan majalisi su kai nan, daga wannan masallaci su kai nan, daga wannan malami zuwa wancan malami. Almasha'una bin namima almufarriquna bainal ahibba, masu ƙoƙarin raba masoya, sawa'un masoyan nan ma'aurata ne ko.
Ko masoya ne, yan uwa ko dan uwa ko wa da kani ko da da mahaifiya da ko abokanai. Albagu da libara aiba, kullum so suke su ɗauki laifi su jingina ma wanda ba ya da shi. To waɗannan su ne shiraru ibadillah ke. Wannan hadisi hasan ne, Imamu Ahmad ya ruwaito shi. Waɗannan al'amura guda huɗu, ya uwa, duk za ku yi da ne kan cewa sun yaɗu matuƙa a tsakaninmu, mazanmu da matanmu, a matsayinmu na musulmi. Sai na ga yana daga cikin abin da ya zama dole, darussa da muke yau da gobe darussa ne na ilimi, babin alwala, babin wanka, babin taimama, maganar siyasa, maganar shari'a musulunci. To ko mu rinka shiga waɗannan al'amura dan mu rinka tarbiyyantar kawunan mu. To waɗannan kashin al'amura da nake gani ya kamata mu nesance su kenan, saboda ga dalilansu a cikin shari'a kamar da kuka ji. Bangare na biyu shine ɓangaren waɗansu ɗabi'u ko waɗansu halaye ko sifofi na gari da ake son mu siffanta da su. Don bayan mun gane munanan mun nisance su, sai mu mai gurbin su da kyawawa. Daga cikin irin waɗannan kyawawa akwai attaqwa. Taqwa jagorar kowane irin abu ne. Idan an ce taqwa, kamar mutum ya sanya garkuwa tsakanin da abin da yake jin tsoro na azabar Ubangiji. Wannan a lokacin kenan. Amma taqwa a shari'ar musulunci, wannan na nufin aikata abin da Allah yake so da nisantar abin da ya hana. Taqwa ita ce wasiyar Allah ga na farko da na ƙarshe. Wa laqad wasayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Haka Allah ya ce, hakika mun yi wasiya ga waɗanda suke kafin ku, kuma mun yi muku wasiya cewa ku ji tsoron Allah ta'ala. Abu na biyu, al-hubbu billahi, mu zanto masu ƙaunar juna dan Allah. Wannan sifa ce ta mummunai, suna ƙaunar juna duk da bambancin yare ko launin fata ko gari ko ƙungiya ko jam'iyyar siyasa ko matsayi ko sana'a. Dukkan mu nan ba ɗaya muke ba. A cikin mu nan a masallacin nan, abu ɗaya da zaka ce ya haɗa mu duka shine imani da musulunci. Amma ban da shi zaka samu da dama a rarraba muke. Wancan dan wancan garin ne, wancan dan wancan garin, wancan dan wancan jiha, wancan dan wancan local government, wannan dogo, wannan gajere, wannan baki, wannan fari, wannan dan boko, wannan dan Arabiya, wancan mai sana'a, wancan dan siyasa. Kowane irin mutane akwai ana. Amma abin da ya haɗa mu duka muka zanto tsintsiya matsaurin ki ɗaya shine Islama, shine imani, musulunci da imani. To wannan siffar ta imani da musulunci tana wajabtarwa masu ita su ƙaunaci juna, su so juna. Ubangiji ta Allah ce: wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd. Mummunai alaƙa su da juna, sashin su masoya sashi ne. Sannan kuma Allah ce: wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai da kuke ji da gani fa, sashin su masu taimaka ma sashi ne, masu agaza ma sashi ne, masu ƙaunar sashi ne. In ba ku yi haka ba, to za a samu barna a ban kasa. Ma'ana ku in ba ku zanto masu ƙaunar junan ku ba. Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah ya ce misalin mummunai fi tawaddihim, wajen kaunarsu da juna, wa tarahumihim, da tausaya ma juna, wa ta'atufihim, da tausasa ma juna, kama salil jasad, kamar misalin gangan jiki ne ɗaya, idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Idan gaba ɗaya ta kamu da cuta, sauran gabbai sai su taya ta jin zogi da radadi da hana ido barci. Haka ake so mu su zama. Idan mu zanto mu duka ita. Hadisi na gaba, manzo al-mu'minu lil mu'min kal yashuddu ba'dahu ba'dha. Mu dan uwansa kamar wani gini ne wanda ɓangare ke ƙarfafa ɓangare. Yanzu ginin nan, ɓangaren nan na dama shike, ɓangaren dama shike ƙarfafa ɓangaren hagu. Kowace katanga a ɗaki mai murabba'i, kowane sashi shi ke ƙarfafa dan uwansa. In babu ɗayan, ɗayan ba zai dogon kwana ba. To haka ake saman mu ne su zama. Bayan manzon Allah ya haka, fa shabbaka baina asabihi, sai ya sarkafe tsakanin yatsunsa haka, wato kalbuniya sun ke ne ya shiddu ba zuhu ba, domin yatsunka idan suna haka ba za a iya karya su ba. Amma in ka ba da ɗan yatsa ɗaya haka sai a karya, in ka ba da wancan sai a karya, in ka ba da wancan sai a karya. To amma idan suka dunkule haka gaba ɗaya, karya su ba zai iya yiwuwa ba. To da haka manzo Allah ya ga mana misali, ma'ana in abu ɗaya ya taba mu, sai mu zanto mu duka ya shafa. Yanzu misali, a matsayin malaman sunna a Najeriya, in abu ɗaya Ya taɓa wani malami na sunna na addinin musulunci, sai zanto sauran malamai su ci gaba ɗaya kamar sun ta shafa. Kamar yadda yanzu da aka kama dan uwan malamin mu ya ko Musa Hassan bisa ga zalunci yau wajen sati 3, kamata duk malaman sunna su cewa gaba ɗaya ta shafe su, kar wani ya ci cewa malam ko Musa ya yi masa laifi, domin waɗanda suka kama su zalunta su kai. Ko kana ganin wani laifi, kai a fahimtar ka yana da laifi, ba a wurin wa'azi ba ne wurin laifin nasa, sai in ya dawo gida sai ka je ka same shi ka faɗa masa laifinsa ko kuskurensa. Domin duk abin da za a ce yayi tuhuma ce ko zargi, ba tabbas ba ne ba. Abin da muka yi kenan lokacin da muka yi taro na gangan ko a Kano ranar Asabar da ta wuce a Kano, muka ce duk wani musulmi masoyin Allah da manzansa, masoyin shari'a musulunci, muna neman shi da azhar a masallaci, kuma in zai je je da alwala, kuma ya je cikin shiri. Haka da Kaduna wasu mutane sun je.
Allahu Akbar.
Da aka cika muka yi wa mutane jawabi ga zaluncin da aka wa Malam Yakubu Musa haka. Kaddara abin da gwamnati take cewa tana zargin zai yi laifi, tana zargin zai yi ta'addanci. Sai muka ce to yan OPC ana zargin za su yi ne ko sun yi suna kan yi? Sun yi suna kan yi. Bakassi Boys sun yi suna kan yi. Duk yan Niger Delta da suke kone-kone, su kona rijiyar man fetur, su hana kamfanonin haƙo man fetur haƙowa, su huda bututu, duk waɗannan fitatattun 'yan ta'adda sun yi suna kan yi. Ba wanda gwamnati ta kama sai mutumin da ake tsammanin zai yi bai bai ba. To kaga a nan hakkin mu ne na mu duka, mu ji ya shafi mu mu duka, matsalar mu ba ya matsalar malaya ko mu ta ba. Hadisi na gaba daga Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce inna Allah ta'ala yaqulu yawmal qiyamah, Allah zai faɗa a ranar tashin kiyama ya ce ainal mutahabbuna bi jalali, ina masu ƙaunar junansu saboda ni, saboda musulunci, ba dan wata manufa ta duniya ba sai musulunci. Al yawma uzilluhum fi zilli yawma la zilla illa zilli, yau zan musu inuwa cikin inuwata ranar da babu inuwa sai inuwar ta wata. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. Wannan hadisin daban daga Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce man sarrahu an yajida halawatul iman, wanda yake farin cikin ya samu halawa ta imani, falyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, to ya kaunaci dan uwansa musulmi ba dan koya ba sai dan Allah, ba dan garin ku dai ba, ba dan unguwar ku dai ba, ba dan wani alheri ko ihsani da yake maka ba, a kana ƙaunar shi kawai dan yana ƙaunar Allah da manzansa, dan yana hidimtawa addinin musulunci, imma da iliminsa, imma da dukiyarsa, imma da mukaminsa na gwamnati, sai ka ji kana kaunarsa dan Allah kawai, baka damu ba ma ya san ka. In ya san ka, ka so haka, amma ba wai kana so ya san ka ba ne dan ya ma godiya akan ƙaunar. Kai kana yi ne kana neman lada wajen Allah. Masu irin wannan ne waɗanda ake cewa suna da alawar imani, kuma irin su ne wanda Allah zai ce ina suke su zo in musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwa.
Allahu Akbar.
Wannan hadisi na ƙarshe da mun karanta na halawar imani, Imam al-Hakim ya rawaito hadisi na sahihi. Hadisi na gaba daga Abdullahi dan Amru dan As ya ce manzon Allah ya ce khairul ashabi inda Allah khairuhum li sahibi, wanda Allah ya fi ƙauna cikin abokanai wanda ya fi kowa ihsani ga abokanansa. Wa khairul jirani inda Allah khairuhum li jiranihi, wanda Allah ya fi ƙauna cikin makwabta wanda ya fi kowa kyautata wa sauran makwabta. Idan kana unguwa takara za ku kai da ƴan uwanka makwabta ka fi su ihsani, kullum ƙoƙari kake ka fi su ihsani, kai ne kake riga yin barka idan an samu abin farin ciki na haihuwa ko aure ko wani abu, kai ne kake riga yin jaje idan an yi mutuwa ko wata hasara ko wani abu. Idan gidan makwabcinka wani abu ya faru na bakin ciki baya nan, kana ƙoƙarin share musu hawaye. To dukkan wanda ya zama ya yi fice a cikin sauran makwabtansa akan wannan, to a cikin makwabtan shi Allah ya fi ƙauna, ko da sauran suna yi, shi da ya fice. Dukkan wanda ya fi haka cikin abokanansa, to cikin dukkan group din abokai shi Allah ya fi ƙauna, ko da sauran suna yi, tun da shi ya fi su. Haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisi. Wannan hadisi Imam Muslim zai rawaito, hadisi ne sahihi. Hadisi na gaba daga Mu'adh bin Jabal, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki ya ce, kaga hadisi ne kudusi, wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wa lil mutajalisina fiyya wa lil mutazawirina fiyya wa lil mutabazilina fiyya. Yace kaunata ta wajaba, ma'ana mai tabbata ce ƙaunar Allah fa. Wai malamai suka ce Da ka kaunaci Allah da Allah ya kaunace ka, wanne wani falala? Mun yi magana kan wannan darasin kwanaki ko? Da a ce kana san Allah da a ce Allah yana son ka, wanda ya fi falala? Allah yana son ka ya fi falala. Saboda kai in kana son shi ba ka da tabbacin ko an karɓi soyayyar ko ba karɓa ba. Amma in shi yana son ka, to kana da tabbas kenan. To Allah ce soyayya ta tabbata lil mutahabbina fiya, ga masu ƙaunar juna saboda addini da sun manta da bambancin yare ko kabilanci ko bambancin kowane irin abu na bambanci, suna ƙaunar juna saboda ni. Walil mutajalisina fiya, masu zama da juna tabarma ɗaya saboda ni. Za ka yanzu idan an koma gida, wani yana da kafin irin ɗan tana ɗin na gidansa, wani yana da kafin ɗan naso a Jos, wani yana da tabarma ta leda, wani ko ta kaba babu. Amma a nan idan an haɗu duk ana kan tabarma ɗaya, matsayi ɗaya, saboda an zo ne dan Allah. Za a yi sallan jam'i, za a ji Qur'ani, za a ji hadisi. Idan an je kowane masallaci, ko na juma'a ko na kamsu salawati ko na idi, duk an haɗu an manta da bambance-bambancen matsayi. Kaga suna zama dan ni, kowa baya kyamar kowa, da mai shekaru da yawa da ɗan tsaka tsakiya da wanda yake saurayi, kowa baya kyamar kowa, an dunkule da juna. To masu zama don ni, walil mutazawwirina fiya, masu ziyartar juna saboda ni, ka kai mun ziyara ko in kawo ma don Allah. Walil mutabazilina fiya, da masu kashe wa juna kuɗi saboda ni, in kashe ma ko ka kashe mu, in rama ma ko kai ma ka rama mu saboda ni. Wani hadisi Imam Malik ya rawaito cikin Muwatta din sa da sanadi sahihi. Abu na uku shine tawazu'u. Abinda ake nufi tawazu'u, ko kana da matsayi ka gaba ka da shi, kai ne gwamna a jiha, kai ne sarki, kai ne hakimi, kai ne chairman na local government, kai ne shugaba, kai ne kwamishina, kai ne mai matsayi, kai ne liman, kai ne waye, amma ba ka jin wannan matsayin ya bambanta ka da sauran jama'a. Wajen mu'amalarka da su ba ka nuna musu. Shine tawazu, kaskantar da kai kenan. Ka ganin fifikon ka akan sauran. To kuma cikin tawazu abin da ke nuna shi, a ga cewa kana karrama mutane da mutunta su, kuma a ga cewa kana karɓan gaskiya in sun. Hadisi ya tabbata daga Iyad ibn Himar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah ta'ala awha ilayya an tawadu hatta la yafkhara ahadun ala ahadin wa la yabghi ahadun ala ahad. Yace Allah fa yayi mun wahayi, ya ce ko mutane ku yi tawadu, ku kaskantar da kai, har ya zanto wani bai taɓa wa wani alfahari ba a rayuwa, har ya zanto wani bai taɓa zaluntar wani ba. Haka ya kamata ku zama. Wannan hadisi Muslim ya rawaito. Hadisi na gaba daga Abu Huraira, ya ce manzon Allah ya ce ma na ƙasar sadaqatun min malin, wato sadaka ba ta toye dukiya. Kaga zakka ba ta rage dukiya, sai dai ta ƙara.
Na'am.
Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqa. An gane ko? Sannan wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. In aka yi mai laifi kai afwa da rangume, hakan baya ƙara ma komai sai ɗaukaka da bunƙasa. Wa ma tawada ahadun illa rafa'ahu Allah. Ba wanda zai tawazu ya kaskantar da kai don Allah face sai Allah ya ɗaga matsayinsa kuma. Haka manzon Allah ya faɗa. Wannan hadisi Muslim da Tirmidhi suka rawaito. Wannan hadisin daban daga Sauban, ya ce manzon Allah ya ce man mata wa huwa bari'un min al-kibri wal ghululi wad daini dakhala al-janna. Wanda ya mutu ya ci nasarar waraka daga waɗannan al'amura guda uku, to zai shiga aljanna. Abu na farko al-kibr, girman kai.
Na'am.
Ka rinka ganin kafi kowa, ka rinka yawa mutane kallon hadarin kaji a rene, ba wanda yake da matsayi sai kai, kowa ƙasa ne, kai ne kaza. To ka samu ka waraka daga wannan. Wal ghulul, satar dukiyar jama'a kafin a raba ta, kamar dukiya ta ganima idan mutum ya sata kafin a kasafta, kamar dukiya ta gwamnati in mutum ya sata kafin a kasafta ta faɗo cikin rabansa, shi sai ya sata, nau'i ne na gulul. Sannan kuma wadai, idan mutum ya kuɓuta daga bashi. Dukkan wanda ya kuɓuta daga waɗannan al'amura guda uku, manzo Allah ce da aljanna, zai shiga aljanna. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi rawaito shi, hadisi ne sahihi. Hadisi na gaba daga Abdullahi dan Amr, manzon Allah ce man kana fi kalbihi mithqalu habatin min kibrin kabbahu Allahu ala wajhihi fin nar. Wanda a zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai, To Allah zai kifa fuskarsa akan wuta ranar tashin kiyama, wato da a kaskantar da shi. Wannan hadisi ne Hasan, Imam Ahmad ya rawaito shi cikin Musnad ɗinsa. Hadisi na gaba daga Abdullahi Ibn Umar, ya ce manzon Allah ce bainama rajulun mimman kana qablakum yajurru izarahu min al-khuyala. Wani mutum cikin mutanen da suke kafin ku ya kasance yana jan tufafinsa dan alfahari da girman kai. Ko sifa bihi, kawai sai aka rubuta da shi cikin ƙasa, aka sa ƙasa ta buɗe aka rubutar da shi ciki. Manzo Allah ce fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawm al-qiyamah, yana nan yana ta ƙara surmiyawa cikin ƙasa har ya zuwa ranar tashin kiyama. Yanzu maganar nan da muke, yana nan yana ta ƙara surmiyawa, ba zai je ƙarshe ba sai ranar tashin kiyama. Wannan hadisi wato Imam Bukhari ya ruwaito shi da Imam Nasa'i. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu a wannan babu cikin al'amuran da ya kamata mu yi, mu zanto masu ikhlasi. Ikhlasi kuma shine yin abu dan Allah, da malami, da ɗan kasuwa, da ma'aikaci, da ɗan siyasa, da mai muƙami na gwamnati, da mai muƙami na sarauta, da mai kowane irin matsayi, mu yi duk abin da za mu yi don Allah, ba wai dan mutane su yi ba mana ba. Allah ce ala lillahi dinul khalis. Ku saurara, tsarkakken addini da babu garwayen shirka ko riya a ciki shine yake tabbata ga Allah. Allah ce fa abdullahi mukhlishan lahu din. Allah ce kul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu din wa umirtu li an akuna awwal muslimin. Allah ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din hunafa. Dukan waɗannan ayoyi suna nuna matsayin ikhlas. An karɓo hadisi daga Abu Firas, wani mutum ne cikin kabilar Banu Aslam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi, wani mutum ya kira manzon Allah ya ce da shi, ya Rasulullahi, mal iman, faɗa mun menene imani? Sai manzon Allah ya al ikhlas, yi dan Allah shine imani. Dan duk imanin da ba yi dan Allah bai zama cikakken imani. Al ikhlas, tsarkake zuciya dan Allah. Wannan hadisi Imam al-Baihaqi ya rawaito. Wani hadisin daga Abu Sa'id al-Khudri yake cewa manzon Allah ya ce salatu la yaqallu alaihinna qalbu mri'in mu'min. Abu guda uku zuciyar mummuni baya ha'inci game da su. Abu na farko ikhlasul amali lillah, yin aiki don Allah kadai. Da mai wa'azi, da mai karantarwa, da mai faɗakarwa, da mai gina masallaci, da mai gina islamiyya, da mai dukkan wani aiki na alkhairi, ya zanto don Allah kadai yake. Kar ya yarda ya shiga cikin aikinsa, in ta shiga ya ƙoƙarin ture ta, kar ya dan mutane sai ba masa, ya zama shine gwarzon shekarar wannan shekara na ayyukan musulunci. Wai wannan lakabin yake nema, kar mutum ya zama haka. Abin da yake nema Allah ya yaba masa. Na biyu, wal munasahatu li a'immatil muslimin, mutum ya zanto mai nasiha ga shugabannin musulmi. Abinda ake nufi nasiha gare su, yi musu mu'amala ba tare da ha'inci ba. In suna daidai sun tuna daidai, sai ka karfafe su yadda za su ci nasarar aikata daidai din. In sun yi kuskure, sai ka yi ƙoƙarin nosantar da su hanya ta daidai don su nisanci wannan kuskure. Na uku, luzumi jama'atihim, haɗuwa da yan uwanka musulmai. Kar ka zanto sanadiyar gaba tsakanin musulmi da musulmi, kar ka raba kan al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa inna du'a'ahum yuhitu min wara'ihim, domin ita addu'ar musulmai idan sun yi ta tana shafar su ne su kaɗai waɗanda suke kewaye. Idan suna haɗe da juna, to sai ka kewaye su gaba ɗaya ka same su. Idan suka sarwatse, to ya za ka kewaye su? Wannan hadisi Imam Bazzar da rawaito da sanadi wanda yake sahihi. Wani hadisin daga Mus'ab ibn Sa'ad, daga babansa, yake cewa ni tsammani na ina da wani falala kan wani mutum cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana daga cikin mu akwai wanda yana da zaton ya fi wani, ya fi wani, ya fi wani. Sai manzon Allah ke cewa ko da kaga ka fi wani, kar ka raina ni. Innama yansurullahu hadhihi al-ummata bi dha'ifiha. Allah yana taimakon wannan al'umma ne a sakamakon masu raunin cikin mu. Dan su ne ake ba mu ruwan sama, masu raunin cikin mu, mata da ake zalunta a gida, ko yara ƙanana, ko marasa lafiya daga gajiyayyu a asibiti. A sanadiyyar su ne Allah yake taimakon mu. In ba dan su ma da mun bari mun lalace. Bi da'awatihim, da addu'ar su, wa salatihim, wato da sallar su, wa ikhlasihim, da kuma ikhlasin su. An fi samun ikhlasi galibi a wajen mai rauni, tunda shi dama ba a san shi ba, ballan sana yayi abin da mutane za su yi ba, wa san shi ballan sana yayi ba masa. In ka ga yayi dan Allah ka yi. Amma wanda ya shahara aka san shi, to shine sai yayi yaki da zuciyarsa kafin yayi ikhlasi.
Wannan hadisi ne sahihi, Imam An-Nasa'i ya rawaito shi. Sannan an karbo daga Dhahhak ibn Qais ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki ya ce ni ɗin nan na fi dukkan wani abokin tarayya da za a haɗa ni. Dukkan wanda ya yi aiki a cikin niyyarsa sai ya gwama ni da wani, yana neman ladana kuma yana neman yaban wani, ya ce to zan ƙyale shi da wanda ya haɗa ni da shi. Wannan hadisi Imam al-Bazzar ya rawaito, sahihi ne. Hadisi na gaba daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum wala a'malikum. Allah baya karɓan gangan jiki, baya kallon gangan jikin ku, baya kallon surar jikin ku. Abin da yake kallon zukatan ku da aiki. Idan zuciya ta yi kyau, aiki ya zama. Wannan abu na huɗu kenan. Abu na biyar wanda kuma shine na ƙarshe, wato tuba. Na kawo tuba don saboda na faɗi dangin ababai da sun yaɗu a cikin mummunayen su waɗanda ba su da kyau. Tuba sai ta ƙarfafa mu cewa mu tuba zuwa ga Allah. Tuba abu ne mai falala. Shi lafazin tuba idan an ce at-taubatu daga filin taba ya tubu ne, taubatan wa mataban, wato idan mutum ya dawo daga rakiyar mummunan aikinsa ya koma zuwa ga kyakkyawa, sai a ce taba fulan, fulan ya wani ya tuba. Su tuba tana da babban matsayi, don haka Allah ya kira mu ne cewa su tuba. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'a nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ya waɗanda suka yi imani ku yi tuba zuwa ga Allah tabbatacciyar tuba. Idan an ce at-tawbatu nasuh, nasuh ala wazn fa'ul, wato kaiwa mubalaga ne wajen ta zama tabbatacciyar tuba, tuba ta gari wadda babu komai a cikinta idan mutum ya tuba din. Manzo Allah ce kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkan dan adam yana kuskure, amma mafi alherin masu kuskure su ne masu tuba. Hadisi ne hasan, Imamu Tirmidhi ya rawaito. Wani hadisi daga Abu Hurairah, manzon Allah ce law aqta'tum hatta tablugha sama, da ce za ku yi kurakure ku tara su har tudun su ya kai sama ta ɗaya, sun matubtum, sannan daga ba sai kuka tuba, la taba Allahu alaikum, to da Allah ya karɓi tuban ku. A ce kai ne kake ta zunubi ya kai matsayin da in an tara wani zunubin wani kan wani zai kai sama ta ɗaya dan yawa, to in ka tuba Allah zai karɓi tubanka. Sannan ya faɗa cikin wani hadisin inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah na karɓan tubar mutum matukan bai kai gargara. Abinda ake nufi gargara lokacin zaro rai. In mutum bai tashi tuba ba sai da aka tashi zaro rai har rai ya zo makogaro, to ko ya tuba tuban baya da amfani. Irin tuban da Fir'auna yake nan ba a karɓa ba. Shine kuma Allah ya ce falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana. Imani ba zai yi amfani ba in mutane ba su yi imani ba sai da azaba ta kan musu za su mutu, sannan suke bari mutu ba. Shi kuma Allah ke nufi cikin faɗin saulan tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an wa lil ladina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban alima. Ba bai ba zama tuba ba in mutum bai tuba ba har sai lokacin da mutuwa ta zo masa sai ce to yanzu kan na tuba. Da haka ana tuba ne tun kafin rai ta wannan matsayin. Tubu ila Allah tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. In kun tuba Allah zai kankare ku da ku da baya. Allah zai kankare zunubanku. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma ya shigar da ku aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin benayenta. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'a, ranar da Allah ba zai kunyatar da annabi ba da wanda suka yi imani tare da shi. Allah ba zai kunyatar ba. Yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Mu'minin suna cewa ya Allah ka mana hasken mu ka kuma yi mana gafara, lalle kai mai iko ne wato ainihin akan kowane irin. Tuba yana daga cikin sharaɗinsa mutum ya rinka nadama kan abin da ya wuce baya. Da na sani da cizon yatsa me yasa ne kaza, sharaɗin na farko kenan. Na biyu, lokacin da kake cikin zunubin za ka tuba ba sai ka sa rana ba, ka zare kanka gaba ɗaya. Sannan na uku kuma mutum ya kudura aniyar cewa ba zai sake koma zunubin ba. Kowane irin laifi in dai tsakaninka da Ubangiji ne ka cika wannan sharuɗa an karɓi tubanka. In Laifin tsakaninka da mutane ne, ka ci dukiyar wani, ka zalunci wani, akwai buƙatar sharafi na huɗu, shine raddul mazalim, ko kuma an yi tahallal insanu min mazalama, ko dai ka mayar da abin da ka zalunta, ko in ba zai yi mayar da shi ba, ka nemi yafewar wanda ka zalunta. Duk wanda ka zage shi, ka ci mutuncinsa, sai ka je ka nemi shi ya yafe maka. Duk wanda ka yi da shi, kai masa kage, sai ka je ka nemi shi ya yafe maka. To wannan tuba tana da matuƙar muhimmanci, da haka yana da kyau mu rinka jaddada tuba daga munanan kurakuranmu da muke lokaci bayan lokaci. Waɗannan al'amura da na zana mana guda huɗu cikin al'amuran da ya kamata mu nisance su, wato na farkon su hasada, na biyan su mutum ya zama zulwa da haini, na ukun su giba, na hudun su kuma annabimanci. Sai kuma ababe guda biyar waɗanda suke nagari da na zana mana: na farko takawa, na biyu soyayya dan Allah, na uku kuma tawazu da kaskantar da kai, na hudunsa ikhlasi, na biyar kuma tuba daga munanan zunubanmu. Shine abin da na so in faɗakar da mu, in ja hankalinmu mu nisance shi gwargwadon ikonmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimaka mana, Ubangiji ya yafi mana kurakuranmu, Ubangiji ya ba mu ikon yin ayyuka na gari, ya kuma karɓi rayuwar mu muna yin ayyuka na gari. A nan gurin zan dakata, sai a kira sallah, sai kuma in yi khatima. Abin da ake nufi da khatima shine cikewa. A cikin khatima din akwai bayanai guda biyu kadai ko uku waɗanda su ne zan yi khatima da su, to amma sai an yi kiran sallah. Sannan yanzu idan an yi kiran sallah din, dama ce na a karɓi taimako da aka saba a irin yanayi idan an zo irin wannan na azzaitun kamar yadda aka saba, daidai lokacin da kuma zan yi khatima. Allah ya taimaka mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله
Abin da rage zan yi khatima a kai, kamar yadda na faɗa ma 'yan uwa cewa makasudin haɗuwarmu zan yi ban kwana da 'yan uwa, zan koma makaranta ne karo na biyu zan ci gaba da karatu A waje, to sai dai ba zai ɗauki lokaci mai tsawo ba insha Allah, waɗansu watanni ne. Ina kyauta zaton tafiya ta za ta kasance nan da waɗansu 'yan kwanaki kaɗan, ba na jin zan yi mako guda nan gaba. Wato kenan za a sami fashin wannan karatu suka da muka saba yi har waɗansu watanni 3 zuwa 4 masu zuwa nan gaba. Ubangiji ta Allah ya mana gaban ka. A yanayi irin wannan wanda za mu sami yankewar wannan karatu saboda wannan tafiya, bayan dogon lokaci da muka samu muna yin karatun, wanda alhamdulillah Ubangiji ta Allah ya sanya mana albarkar lokaci. Karatun Bulugul Maram mun kai har darasi na 98, wato 100 ba biyu. A ce mun zauna majalisi majalisi, zama zama har 100 ba biyu. Wannan ba karamar ni'ima Ubangiji ta Allah ya mana mu duka, sai mu godiya gare shi, kuma Allah ya sanya albarka cikin abin da muka karanta. Ga kuma darasi na tafsiri wanda kuma shi ma an yi shi adadi mai yawa, ba zan iya tuno adadin ba. Duka wannan ni'ima ce daga ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, ba dabara mu bace ba, gamdakatar ne irin sa irin nasa. Domin waɗansu lokacin da muke amfani da wannan lokaci mai wannan karatu, waɗansu kuma suna amfani da wannan awannin ne wajen waɗansu ayyuka na shirme ko dara ko ludo ko karta ko wani abu. Da haka abinda duk muka karanta Ubangiji ta'ala ya sanya albarka a cikinsa. Kuma bi iznihi ta'ala, daga lokacin da Allah ya sa na dawo lafiya, za mu ci gaba da karatu suka kamar yadda muka saba, duka da shi karatun Bulugul Maram din har mu kai ƙarshen sama mu sa wani littafin, da kuma karatun da ya shafi tafsiri shi ma za mu ci gaba insha Allah daga daidai inda muka tsaya. Kawai abin da nake roƙo daga wajen yan uwa, idan mutum zai tafiya irin wannan ya kamata ya tahallal. Abin da ake nufi da tahallul, ka nemi yan uwanka musulmi da kake cakuduwa da su wajen rayuwa ta yau da gobe, kila kaiwa wani laifi ko da niyya ko ba da niyya ba, ka nemi ya fi maka. Abin da nake fata daga wajen ku shine rangwame da abuwa ga dukkan wanda na yi wa ba daidai ba, mace ko namiji, wanda ne masa da niyya ko kowa ba da niyya ba. Shi da alfarma da nake nema daga wajen ku. Sannan abu na biyu, ina neman wato addu'o'in ku na alkhairi a lokutan da ake sa ran ansa addu'a da kuma yanayin da ake sa ran ansar addu'a cikin sa. Lokuta kamar 1/3 na dare na ƙarshe, yanayi ko hali kamar idan mutum da azumi a bakinsa ko kuma lokacin da yake cikin sujada, ina buƙatar addu'a ta gari daga ɓangaren ku. Sannan abu na gaba kuma abin da ya shafi azzaitun. Sanin ku ne cewa ba ni ne na kafa zaitun ba, shawarwarin ku ne gaba ɗaya. Nawa batu da na yi lokacin da aka fara tunanin samar da zaitun, ba ma da sunan zaitun ɗin ba ne, magana ce ta cewa tun da muna taruwa taro mai yawa na darasi irin wannan, bai kamata a ce kawai sai dai mu saurari darasin mu yi tafiyar mu ba, ba tare da mun haifar da wani aikin alkhairi ba. Ina jin kuna tare da wannan. Na ce kuma aikin alkhairin da za mu yi, sai mu samar da kwamiti a tsakaninmu nan gurin, sawa'un kwamiti ne ko ma mai za a sa masa suna wanda jama'a sai ga ya dace. Sannan kuma ya zanto ayyukan da za mu yi kar su zanto maimai ne na waɗansu ayyuka da waɗansu ƙungiyoyi suke yi. Yanzu misali a ce aikin mu ce sai mun gina masallaci da sunan mu, masallatan da sauran ƴan uwan musulmi suka gina ya isa mu yi sallah, ko mu ce sai mun gina wani abu da wata ƙungiya tun ta riga ta yi fice a kai. Muka ce za mu ɗauko ayyuka ne wanda muke ganin ko dai masu yin su sun yi kaɗan ko kuma gaba ɗaya ba a yin su, kamar kai ziyara asibitoci, kamar kai ziyara gidajen prison da gabatar da darasi a ciki, da sauran waɗansu ayyuka kamar samar da waɗansu cibiyoyi na koyon sana'a ga samarinmu. Wannan ababai su ne na faɗa. Na kuma nemi yan uwa cewa kowa ya rubuto shawara gwargwadon yadda yake ganin yadda abin zai tafi. Cikin ikon Allah aka samu takardun da na zo na karanta mana waɗansu daga cikinsu masu tarin yawa da bayanin me ya kamata a yi. Takardun nan da aka tara da su ne kuma aka da asalin yan kwamitin nan masallacin da waɗansu mutane da aka ƙara sakamakon zuwa darasi a nan wurin, har aka shata me ya kamata a yi sakamakon shawarar da yan uwa suka bayar. Da kuma gashi alhamdulillah wancan lokaci da ya gabata Na kafin daura, kowa ya ji tarar cewa an yi aiki na alkhairi, shine an kai ziyara asibiti, kuma kowa ya ji an kai ziyara prison, kuma kowa ya ji Zaitun din da ta gabatar da waɗansu ayyuka. Kuma kamar yadda muka ce, idan aka ce ga wani aiki wata ƙungiya tana yi, ba lallai ba ne sai mun je mun yi mu kaɗai, a'a, ma iya haɗuwa da ita mu haɗa ƙarfi da ƙarfi. Kamar yanzu kai ziyara asibiti, an haɗa kai ne da ƙungiyar Iman, haka ne ko? Islamic Medical Association in Nigeria, da su aka haɗa kai suka yau bincike akan wani gadaje ne ma suka fi buƙata taimako din, wanda mu nan ba za mu iya sani ba. Muka haɗu da mu da su, suka yi mana jagora, muka je aka yi. To dukkan wani abu da a ce in wata ƙungiya tana yi, to mu ba sai mun je mun yi 100% ba, ma iya zuwa mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ko mu ce mu ba da wani ɓangare na taimakon gudanarsa. Ina ganin shine zai yi zama abu mai sauƙi a gare mu. Da haka dai ina fatan jama'a kar a samu rauni game da waɗannan ayyuka da aka riga aka faro, a bayar da kowane gudunmawa da ya kamata. Kuma idan mutum ya ga wani abun da bai yi masa ba, ko wani tsari da ake bi da bai masa ba, a madadin ya yi ta korafi daga nesa, sai ya rubuta wato shawara a rubuce, ya zo sami yan kwamitin.